فأردنا أن يبدلهما ربهما منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما
انفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يعرفونه من بعد ما أقلوه وهم يعلمون.
الحمد لله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda yake ta bayani cewa ita wannan sura ta Baƙara ɗungurungum tana magana ne, isa ka kira ta da Suratul Baƙarati. Mun ce idan ka ce baƙaru shanu, baƙaru shanu, in ka sa ta uttanisi ya zama na guda ɗaya kenan. Shajaru bishiya, in ka ce shajaratu bishiya guda ɗaya. To da aka sa mata alifi da lami sai ya fa'idantar da ma'arifa, sai zamana a saniya ta musamman. Saniya ta musamman, ko masu karanta sun turanci sun sani boy yaro, amma in ka ce the boy, wannan kalmar za ɗin tana nuna wannan yaron na musamman. So saboda an kira ta da Suratul Baqara da wata magana saniya wata ta musamman. Mun ba da ɗan kaɗan daga ciki akan tarihin ita wannan saniya, cewa ta wani mutumin kirki ne, kuma ita kaɗai ya mallaka. Da ya mallake ta ita kaɗai, kuma yana da mata da ɗa. Saboda haka gashi ya ga alamar mutuwa. Mutanen kirki suna fahimta Allah ya sa musu alamar za su mutu idan lokaci ya yi. Akwai alamomin da suke ganewa za su mutu, za ga suna yin wasici, suna yin wayansu abubuwa. Wannan wani ni'ima ne na Ubangiji. Sai ya ɗauke ta ya kai ta jeji ya ba wa Allah kariyarta, kuma Allah ya kare mata isa. Saboda haka yau kuma matarsa wasici cewa idan yaron nan ya girma, a to akwai ya je ga addu'ar da in ya je ya karanta, in dai ya je tsakaninsa da Allah kuma yana kan tsarin da na basa, saniyar za ta zo. Haka kuma da ya girma ya je saniyar ta zo. Saboda haka da me yake yaron yana yin itace ne, in ya je itace ya sai da itacen, kuɗin itacen ya kashe uku, ya ci ɗaya, ya wa ɗaya hidima da mahaifiyarsa ya sarka da haka. To kaga mai itace kenan yake wannan. Kaga ana nuna mana duk abin da yake faruwa mai koyi me yake sa mutum ya ɗauki nauyin lamarinka. Mun ci a ciki ka zama mutumin kirki, sai Allah ya ɗauki nauyin zuri'arka. Wannan mun yi bayani, shi sa ka kira ta da Suratul Baqara. Mun yi bayani akan su Bani Isra'ila sun kashe mutumin ne don su ci gadonsa. Akwai magana cin gado. Je mun yi magana cewa in ka kashe mutum baka da gadonsa a musulunci.
نعم.
In ka kashe mutum baka da gadonsa. Mun yi bayani a wanda ba sa cin gado a ɓangaren fikihu sun kai mutum bakwai. Ɗan li'ani, wanda aka yi li'ani, mutum ya ce ba ɗana ba ne, ta ce ɗanka ne, mutum ta ce ba ɗana ba ne. A shari'ar musulunci zuwa ake a rantsi, ba za a dogara da wannan binciken cells ɗin ba. Ko a yanzu shari'a ba za ta yi da wannan ta bar wannan ta tafi wannan ba. Saboda haka in aka yi wannan li'ani to ba zai gaji kowa ba, ba zai gaji wannan mutumin da aka yi tsinuwa ba.
نعم.
Sannan aka ce wani musulmi ya mutu, kafiri ya zo ko da ɗansa ne ce zai ci gadonsa, ba zai yi ba. Ba a cin ba wannan baya, sannan bawa baya cin gado. Sannan A mutu tare a kasa gane waye ya mutu, an samu shubuha, an yi azjan ɗa da uba sun mutu, duk an same su a mace, to wannan za a soke maganar gadon su. Saboda haka an yi maganar gado a musulunci, ɗa ya kashe mahaifinsa ko a haɗa da kai a kashe ko a cikin 'ya'ya, in duka 'ya'yan ne duk ba su da gado. In mace ce ta kashe miji, wanda duk ana yi a zamanin nan, in ta bayyana a hannun jami'ai ita ta kashe, to ba ta da gadon wannan. To jiya ma mun yi magana akan wannan.
Allah gafarta malam, ina da tambaya.
Na'am.
Kamar wanda kai bayanin ɗa da uba ɗin nan, misali accident. To idan ya zamanto uba ne ya riga mutuwa, sannan sai daga baya sai kuma ɗan ya zo ya bi shi fa?
Yawa idan ana
To duk kaga dai duk su biyun sun tafi, amma uba an shaida shi ya fara tafiya, kaga ɗa yana da gado kenan.
eh.
To sai kuma bayan ɗan sa'o'i kaɗan sai ɗa shi ma sai ya zo ya bi. To zai gaje shi ko duk gaba ɗaya ba?
Ita a shari'a cewa ta yi idan aka tafi a tare suka mutu duka an same su babu rai, hukuncinsu na farko ba su da gado duka.
Eh, ba su da gadon juna.
Yawwa, eh, saboda duk an same su a mace. Amma kamar yadda ranar na faɗa na ce lokacin da aka Allah ji rai ta ambayar su, an ce da shi da ɗansa aka yi suka yi ta arjan.
Na'am.
Saboda haka akwai wanda abokina ne ya tambaye ni, shi na ce masa shine hukunci na biyu. Idan ɗan ta ambo ya riga ta ambo rasuwa da minti 5, to a dukiyar ɗan ma ta ambo an bashi one over six.
Na'am.
One over six.
Mm.
Uba yana cin one over six na dukiyar ɗa ne. Uba yana cin one over six na dukiyar ɗa. So haka idan ɗan ta amba ne ya riga ta amba rasuwa da minti 5 ko minti 1 ne, to ta amba yana da gadon sa one over six. Idan shi ɗan ne kuma ta amba ya riga shi rasuwa kamar yadda ka faɗa, shi kuma yana da gadon uban, za a ba 'ya'yansa. Shi za a cire na kakanni, a cire bashi, shi kuma zai zo ya ci saura.
Yawwa. Dama abin da
Ma'ana idan ma a ce shi kaɗai ya mutu ya bari, sai tsakanin ɗan ya zama na minti 5 ne, ɗan duk zai cinye dukiyar, sai a ba su kuma 'ya'yansa.
Na'am. Na'am.
Sai dai kawai 'yan uwa akwai abin da shari'a take yi, ka a ce alƙalai sun ci haramu. Allah cewa wai za a dalar kismata ulil qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minu. Idan wani babban mai kuɗi ya rasu, a 'yan uwa da miskinai in suka zo za a yi rabo. In mawadaci ne misali ya mutu ya bar miliyan 100 ko biliyan 100, za a iya ɗaukan wata miliyan, kaga biliyan 100 za a iya ɗaukan miliyan 10.
Na'am.
'Yan layin da suke wanda yake wa alheri a ɗan musu, 'yan uwansa na ƙauye a ba su, su ma alƙalai a musu ihsani a ciki, a musu ihsani a ciki.
Na'am.
Saboda haka ɗan ihsanin da ake yi ba wani abu ba ne, domin Allah cewa ya farzuquhum minu, a ɗan ba su ɗan wani abu, a ɗan kyautata musu. Saboda ko alƙalai ana ɗan cire musu wani abu, saboda ɗan adam ne an ɗabi'ance shi da kin wanda san wanda zai kyautata masa. Idan ba a kyautatawa sai su talbisul haqqa bil batil. So za a iya ɗan kyautatawa ba su wani abu, wani a shari'a ba komai ba ne. Eh, saboda haka mun yi magana gado a jiya, mun yi magana akan bir iyaye kusan so biyu ma muna maimaita ta. Mun yi magana akan Isra'iliyat, mun ce sun rabu kashi uku. Idan ta yi daidai da Ƙur'ani da hadisi za mu ɗauka. Idan ta zamana kuma Isra'iliyat ɗin tana ɓangaren targibi, abu ne wanda za a tsorotar da kai ka ji tsoron Allah, sai mu ɗauka. Ko za a kuɗaitar da kai ka ga aljanna kama kyauta za a yi, sai a ɗauka. So abin da ba a yi magana a kai ba shine mu'jiza. Duk a wannan suratul Baqara an yi maganar raya mamata so biyar.
Na'am.
So biyar. A can lokacin da Annabi Musa suka tafi da mutane suka ce suna so su ga Allah, sai Allah ya kashe su, suma ba asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun.
Mm.
Karo na farko kenan. Sai wannan mai kuɗin da ya rasu wanda Allah ya ce su yanka wannan saniya, suka yanka, aka ɗauki wani ɓangare, malamai suka ce wani yanki ne na jela aka ɗan buga mai, wani ce a'a namun ga cinyar gaba ne aka ɗan buga masa, wani sun ce a kawai nama ne kawai aka yanka, ko cewa aka yi faƙul na diribu bi ba'diha, ku ɗauki wani ɓangare na wannan kawai ku buga masa sai ya tashi, kawai ta yi da kun fa yakunin Ubangiji.
Na'am.
In ka ɗauka biyu kenan.
Na'am.
Akwai magana na fanzur ilahi marika wani na ja'alaka na Uzairu da za ta zo wajen izu na biyar. So za a zo magana akan yayi shekara 100 Allah ya tashe shi.
Mm. Mm.
Akwai magana da cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake cewa rabbi arini kaifa tuhiyal mauta, ya Ubangiji nuna min yadda kake raya mamata. Sai a ce to a ka je ka ɗauki wa'annan tsuntsayen ka dagargaje su, ka haɗe su, ka raba su pieces wuri huɗu, Ka ɗora kowane, in ka je sai ka riƙe kowane kai, kai kawai yake riƙewa.
Mm.
In ya ce kawai ya kira sunan Allah, kawai sai ka ga wannan abin yana tahowa kamar iska ya zo ya haɗe wannan zakaran ya tashi ya tafi. Saboda haka an yi maganar rai, an yi magana tsoro. Ɗayan shi ne wanda aka faɗa aka ce sun mata kun sun mai wuyi kun mai bacci mu tashi ma mutuwa ne, amma ba ma tabbatar da shi wannan gaskiya ne sai a kiyama. Za mu ce ‘yan wuta ne suke ƙara tabbatarwa, wanda suke ganin kama ba za a mutu a duniya ba, za su ce rabbana ya Ubangiji a matta mun mutu isnataini so biyu, wa ahayeta ka raya mu isnataini so biyu, fa'ata rabna mun tabbatar bi zunubina da kuskurenmu. To saboda haka mutu bacci ka tashi ma ɗauke wani ranka ruhinka ne daga wani abu daga zuwa hutun jiki wanda baka san ina yake tafiya ba, da dawo da shi. Saboda haka idan ka hada da wannan da wancan zai baka so biyar aka yi magana. To Allah yana so ya nuna mana tabbas ɗan adam zai mutu kuma sai an tashi alkiyama, kuma sai an saka masa akan abin da yake yi. Saboda haka shi sa Allah ya ce wa yurikumu ayatihi, zai nuna muku ayoyinsa la'allakum ta'qiluna, ko da za ku hankalta ku fahimci abin a hankali ku yadda cewa alkur'ani gaskiya ne. So manzo Allah alaihi salatu wasalam ɗaya daga cikin sahabbai suna tafiya da sai ce ya rasulullah, wai yaya tashin kiyaman nan take, ya za a ce za a tashi mutum? Sai manzo Allah ya bashi misali da daidai da wannan lokacin kuma da daidai da namu. Suna tafiya da shi suka wuce wani irin wannan burtali ake cewa na Fulani wanda ake wucewa, wanda za su zo idan damuna ta wuce a cinye ciyayin, kaga sai kawai an take babu komai kamar babu halitta, Fulani sun sani. To idan Allah ya kawo ruwa, ruwan sama ya daki gurin, kawai sai ga yayi kore shar, wa'in sun sake fitowa. Sai manzo Allah ya ce masa kazalikan nushuru, yanda kaga wannan gurin ya ragargaje ya zama kama ƙasa, yanzu idan ka je burtali zaka ga kama hanya ne kawai sun zo sun wuce sun tafi sun yi kiwo. To haka idan aka yi ruwa in ka sake zuwa ka kalla, saboda su a lokacin jeji ne. Manzo Allah ya ce haka nan zai kasance, haka zan nushuru, haka za a tashi. Lokacin da za a ba aka busa rai, a za a busa ƙaho, kowa zai mutu, kowa zai mutu. To in Allah zai tashe mu sai an yi ruwa, an yi ruwa, komi ya jiƙa lagab kamar yadda ake mana shuka ta fito, sannan komai sai ya ringa haɗuwa. Ana yi na biyu kowa sai ya fito. Su za ka ji su ko musulmai za su ce haza ma wa adar rahamanu wa sadaqal mursal, za su ce abin da Allah ya yi gaya mana ne, yi mana alkawari, manzanninmu sun yi gaskiya. Shi kuma mutum yana tashi wanda ba wannan ba, shikenan yana cikin tashin hankali. Allah ka kiyaye. To an ce ana magana wannan ayoyin ne, ana yi, an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan, cewa Kiristaniti sun tabbatar da Annabi Isa yana tashin mamaci, don akwai bayaninsa a cikin Suratul Yasin. Suna yin addu'a, Annabi Isa yana addu'a mamaci ya tashi. Saboda haka Yahudawa ma sun tabbatar da haka. Mu ma al'umma Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, dama mu la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu ɗaya daga cikin wanda muka saba muka ce ba mu yarda da shi ba. Saboda haka Allah yana tada mamata. Saboda haka mu imani ake so mu da duk abin da yake na baya. Sannan abu na ƙarshe a bayani na jiya, duk wannan abin da Allah ya sa aka yi, ya ce mana mau'izatan ne, abu ne wanda zai firgita mu, ya sa mu dunkufa da ibada, ya sa mu ringa kyauta, mu sa mu ringa ba da zakka, ya sa mu ringa sada zumunci. Domin menene? Ya zama shiriya ne lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. So saboda haka yasa aka ce wannan ayoyin inna la ya'murukum an tasbahu baqara haƙi zuwa ƙarshen sumunin wa idza laqul ladina amanu, magana suke yi akan jin tsoron Allah da abubuwan da ɗan adam idan ya kalle su a hankali zai gane cewa Allah shine abun dogaro, shine wanda ya cancanta a bauta masa. Saboda haka shine abubuwa guda biyar da jiya muka ce dama za mu yi magana a kai. Saboda haka bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu bayanin wannan, sai ya ce wa qulna nadribuhu bi ba'diha, he muka ce su da ki su ɗauki wani ɓangare na jikin wannan naman, ba duka saniyar aka ce su yi ba, naman ta bayan sun feɗe ta su dake shi, suna dukan su su yi tashi kun fa yakunu Ubangiji.
A nan nake so na yi bayani akan rai. Rai na ɗan adam, babu wani mutum ko mai bincike tun da Allah ya kafa duniya da isa ya gane a ina yake. Shi rai a hannun Ubangiji yake. Illa iyaka kowane likita zai ce maka shi rai a gurinsa yake. In ka samu likitan fata, shi ma zai rai a fata yake. In ka samu likitan jini, ce ma zai rai a jini yake. In ka samu likitan iska, zai ce maka ai rai a iska yake. Wannan tanakudin warware junan da aka samu shi yake sa a rashin hujjar ba haka ba ne. Kisa yana daga cikin tambayar da aka yi wa Annabi alaihi salatu wassalam, Yahuda suka ce aje a mai tambayoyi, in dai ya amsa wayannan guda uku to ba annabi ba ne. Daga cikin wayannan tambayoyin shine suka mai tambaya wa yas'alunaka anir ruh, sun tambaye shi akan lamarin rai. Sai Allah ya ce qulir ruhu, lamarin rai a ina yake a jikin ɗan adam, a ina yake?
من أمر ربي.
To yana kawai min amrin rabbi, yana daga cikin lamarin Ubangiji. Ba za ka iya kare kanka ba. Saboda haka ɗan adam an halicce shi, wayansu abubuwan an ba shi dama shi yake controlling ɗinsa. Wani abun an sa masa bai shi yake controlling ɗinsa ba, zai iya controlling ɗinsa ba irin ransa, don a nuna masa ƙudurar Allah. Lamarin rai yana hannun Ubangiji, babu mai basira ko mai ilimin da zai iya ganewa. Kuma Allah ya ce min amri rabbi. Shi sa gurin busa annabi Adam ma sai Allah ya ce wana fakatu fihi min ruhi, sai na sa masa ran kudurata, iko na, sai na sa masa iko na. Saboda haka lamarin rai babu wani wanda ya isa ya ce ga wani guri mustaqilli inda yake. Domin a malamai sun ce in dai za ka yi maganar rai to ya zame maka kamar yadda mai mawaƙi na ya faɗa, riga ce ba ta fita ba, ko ina yana nan. Domin in aka taɓa wani ɓangare abu ya soke ka ko ka taka, zai kai wa kwakwalwarka, kwakwalwarka za ta gaya ma za ka ji. Shi rai a ko dukkan jikinka yake. Saboda haka taya aka sa taya yake ba za ka iya sani. Saboda haka abin da ake nema mutum ya yi imani ake so a yi da shi. Shi sa bayan da suka yi wannan tambayar sai Allah ya gaya musu ya ce wa ma utitu min ilmi illa qalila. In tunaninku ku zo ku ce za ku kure annabi ko ku nemi ya gaza, ai abin da kuke tunani na ilimi da kuka sani ba ku san komai ba sai yan kaɗan. Saboda haka wannan da Allah yana yi ne, kazalika yuhil mauta, kamar yadda Allah ya yi wannan saniyar ta tashi, haka Allah zai tada mamata. Kuma yana nuna mana wa yurikum, yana nuna muku ayatihi, ayoyin da dala'ilu qudratihi masu nuna ikon Allah, la'allakum ta'qiluna. Me yiwa ne za ku tabbas in kuka yi haka za ku rabauta, ku gane Allah da yake da iko ya tayar da abu kawai lokaci ɗaya na kun fa yakunu, mamacin da ya daɗe ya mutu. Mun ce a wata ruwayar kamar yadda Ibn Kasir ya ce shekara 40 suka yi suna bibiyar wannan abu, shekara 40. Wa'yansu malamai sun ce shekara 4. To ko da haka ne shekara 40 mutum ya mutu kawai a daka ya tashi kuma ya magana ya ce wane ne ya kashe ni. Wannan abun akwai aya ga wanda suke masu hankali. Su hujja ce a gurin Yahudawa, mu kuma abun ƙara imani ne a gurinmu mu musulmai. Sai Allah ya ce to duk bayan wannan abun ya faru ga wata ɗabi'a ta Yahudawa, summa sannan ƙasat sai ta bushe, ta ƙeƙashe, ta ƙi ƙulubukum zuciyarku ko Yahudawa da ta karɓi gaskiya, min ba'di zalika bayan haka sai zuciyar tasu ta zama fahiya kal hijarati, ta zama kamar dutse. Fahiya kal hijarati, ta zama zuciyarsu kamar dutse. Sai Allah ya ce au ashaddu qaswatan, hatta ku dutse ma ƙeƙashewa, bushewa, ta wurin kai. Wadda zuciya ita tana kallon abu da hankali, ta gwada shi da hankali da ilimi da Allah ya bata. To amma su tasu sai ta zama na hatta ku dutse. To ga advantage ɗin da dutse yake da shi, zuciyarsu ba ta da shi, shine Allah zai faɗa. Sai ce wa inna wa ashaddu qaswa wa inna min al-hijarati, daga cikin duwatsu akwai wanda lama ya tafajjaru minhu al-anhar, akwai wanda aka iya samun korama ce duka kifi suke rayuwa a kai, amma duka a ƙarƙashin dutse ne kawai ruwa ne yake tona dutse, zai iya ma dutse ne ya kai girman Kano, duk ruwa ne a ƙarƙashin kuma a sa dutse ne kawai guda ɗaya, dutsen kuma yana ruwa. Domin malamai Masana ilimin ruwa sun tabbatar da cewa yanzu bincike duniya ta taɓa kewayewa duka da ruwa. Kaga sun gasgata maganar Annabi Nuhu alaihi salam wanda aka yi ruwan tufana. Na ɗaya kenan. Na biyu, malaman wanda suke da harkar ruwa sun tabbatar da kashi 71 na duniya ruwa ne. Kashi 30, kashi 29 shine tsandarmin ƙasa. Duk wannan girman ƙasar da ake da shi, girman ƙasar nan da ake da shi, kashi 29 ne na duniya gabaki ɗaya.
Subhanallah. Na ƙasa.
Kashi 71 duk ruwa ne.
Ruwa ne.
Kaga daga nan zuwa Lagos kana da kilomita 1150.
Subhanallah.
Kuma a hakan ma akwai a Afirka, Aljazair ita ce ta ko'ina girma, Algeria. Sannan Niger ma ta fi Najeriya girman ƙasa. Sannan ina ji Congo ita ce ta biyu a girman ƙasa. Saboda ka duk wannan girman ƙasar na duniya gabaki ɗayan ka haɗa shi guda 29 ne a cikin 100. Kashi 71, kashi 71 ruwa ne. Sannan dabbobi halittar ruwa da suke cikin ruwa a sun fi nasarari yawa. Abin da ya sa ba a ɗan adam yana iya zuwa sama ba a ya dawo ta fi mai sauƙi, domin a suratul Rahman ya faɗa, ya ce ɗan adam ya ma'ashar jin wal insi in istada'atum, ai ba ku da iko ku kewaya cikin sama da ƙasai sai da iko na. Sai wannan ya nuna ɗan adam damarsa ya yawo ne a sama, amma abin da ya shafi ruwa da ƙasa kaɗan yake iya yi, kaɗan yake gani. Kamar yadda muka faɗa nan cewa masu ilimin bahar yana sa su imani cewa annabi bai taɓa hawa jirgin ruwa ba, kuma ya gashi yayi bayanin da yanda Bermuda Triangle yake, cewa kuma ƙarshen ƙarƙashin ruwa duhu ne, kuma akwai halittar da ita a ƙarƙashin ruwa ɗin ta fi kowace halitta girma. Kifi alhutu ɗin nan ko nun kifi ne wanda ya fi dukkan wata halitta ta sarari girma. Ko kwanaki a Najeriya an samu irin wannan lokacin Yarbawa ya zo a Legas, sai da aka yi sati ana sara sa, sannan ambaliya aka yi, ya zo sati aka yi ana tsara a Najeriya. Yana ji wajen 2005 ne yana tunanin aka yi haka ko tiri, tabbas haka ne, sati aka yi ana tsararsa sannan ya ƙare. Wanda daga nan ake tura musu shanu, ga na kyauta ya zo, ya kake gani? To wani irin girma ne da shi. Saboda haka wanda na je na a wannan lokacin.
Na'am.
Saboda haka to duk wannan Allah ya ce to akwai dutse wanda zai iya zama kama girman Kano ne, duk kuma da ana zuwa ɗan adam ya je ya yi sun kifi wa'yansu su rayu. Kaga wannan dutsen yana da advantage da fiye da zuciyarsu domin ba ta aikin alheri. Ɗaya kenan. Wa inna minha, haƙiƙa daga cikin duwatsun akwai da ma ya shaqqaqu, wanda zai tsatsage ruwa ya ringa fitowa, ɗan adam yana sa. Wannan ba wanda zai zama ƙaton kogi ba ne, ka gane?
Eh.
Wannan wanda zai zama zai fito ruwa ya tsaga ya fito, ko kuma a masu harkar burtsatse ka samu ilimin wannan za su ce sun fi son su samu ruwan dutse baya da zartsi.
Gaskiya ne.
Sauraka akwai irin wannan wanda za a tsatsaga dutsen da kayan ayyukan zamani, fa ya karju min hulma, ruwa sai ya fita. Sai wa inna minha, haƙiƙa da a cikin duwatsun lamaya habidu, akwai wanda yake faɗowa min kashiyatillah, saboda tsoron Allah. Mun ce tsoron Allah, in aka ce alkushu, tsoron Allah na zuciya, mutum ya ringa ganin girman Allah da shi kaɗai yake tsaya ya halarto wannan abun a zuciya. An ce alkhudu, tawadi'u, gyara jikinka ya zamana a nitse, a hankalce, ba a rikice ba. Shine al'ibada a musulunci dama, tawadu'un wa kushu, gyara jiki a nitse ba a firgice ba, da kuma tsoron Allah na zuciya. Cewa wa'annan min kashe to akwai wanda yake silmiyowa dan kan mu manta Allah cewa law anzalna hazal qur'ana, da za mu saukar da wannan qur'anin ala jabalin, akan wani dutse, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, da mun gan shi yana mai jin tsoron Allah zai ringa kekecewa.
Subhanallah.
To ashe dutsen ma yana yin haka. A nan Allah yana faɗar ɗaya daga cikin rundunonin abubuwan da suke masa bauta, ɗaya daga cikin rundunonin da suke masa da bauta. Domin a cikin suratul hajji Allah ya faɗi dukkan abubuwan da suke bauta wanda ɗan adam ya riga ya sani. Ya ce alam tara annallaha, annabi alaihi salatu wasalam, ai ka sani, kana sani Allah, annabin Allah, annallaha, haƙiƙa Allah yasjudu lahu, yana yi wa Allah sujada, man fis samawati, abin da suke sammai mala'iku kenan. Kullum ana halittar 70,000 suka tafi ba su dawo ba.
Subhanallah.
Wa'yansu ruka'an, wa'yansu sujjadan, wa'yansu tasbihan, haka suke yi.
Wayansu zaman tahiya kullum 70,000 suka shiga ba za su dawo ba. Man fil samawati kenan. Wa man fil ardi, akwai halittun da suke cikin ƙasa, mu muna jin matsatsi ne ba za mu iya zuwa mu je mu san su ba. Sai Allah ya ce wa shamsu, rana ma baiwa Allah ce, tana yi wa Allah tasbihi. Wa shamsu wal qamaru, wata ma haka, wan nujumu da taurari, wash shajaru wal jibalu wash shajaru wad dawab, da duwatsu da dabbobi da bishiyoyi, komi yana yi. Shi sa Allah ce wa in min shay'in, dukkan wani abu da dan adam ba narka shi yayi wani abu da shi ba. To dan adam hada wani abu da wani abu yake ya ba da wani abu. To in dai ba shi yayi wannan abun ba, Allah ne yayi shi, to yasjudu lillahi, yana yin ibada, yana yin tasbihi ga Allah.
Gaskiya ne.
Shi sa Allah ya faɗa cikin suratul Isra ya ce wa in min shay'in, komi illa yusabbihu bihamdi, sai yana tasbihi ga ubangijinsa.
Na'am.
To saboda haka sai dai walakin la tafqahuna tasbihahu, sai dai ku ba kwa ganewa, ba kwa sanin ya tasbihin wannan yake. To iya wannan in ka riga ka gani zaka san cewa kai bautar da kake, ka bautawa Allah dan ya cancanta ka bauta masa, sai Allah ya sa ka ga aljanna.
Gaskiya ne.
Ka bauta wa Allah don tsoron ukubarsa, sai ya saka maka da aljanna, ya kare ka daga ukubarsa. Inda ya halicce mu don kawai, inda Allah ya halicce mu don kawai mu yi wani abu da zai amfane shi, to su wayannan kuma fa ana ka kai yan kaɗan ne, kullum 70,000 ake halitta. Saboda haka ɗan adam idan ya kalli aikinsa, to ya kalli waye Ubangiji. Idan ya ji tsoron Allah, sai Allah ya shigar da shi rahama. Manzo Allah ya ce ko ni ba zan shiga aljanna ba illa an ya tagammada ni Allahu bi rahmati, sai idan Allah ya manta goma shi, in dai dan aiki na ne.
Na'am.
Domin ka ɗauki limar Allah la tuhsuha, ba za ka iya iyakance ta ba. Lafiyar da Allah ya baka, baka sanin fa'idar lafiya, ya fa'idar take. Malamai sun ce ita wannan lafiya kambun sarauta ne a kanka, ba ka sani, marar lafiya ne yake ganin sa, kai mai lafiya ba ka gani.
Gaskiya ne.
As-sihhatu tajun ala ru'usil asiha la yaraha wa la ya'rifuha illa al-marda.
Mm.
Kambun sarauta ne da Allah ya baka na lafiya, kai baka sanin kimata sai marar lafiya, ko me yake da shi zai bayar. Saboda haka wannan dutse yana bautar Allah, dutse yana faɗuwa ya tarwaɗe don tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Kuma sai masu ilimin zamani wanda suka shafi irin wannan abun suka tabbatar da dutse yana da rai. In za a zo a yi titi dutse ya fito, za su duba su gani su ce wannan ai dutsen yana da rai. Ya sun dan sassa mai na kiyoyi da wayansu chemical sun kashe shi, sannan sai a ce ba zai kare ƙara girma. Saboda haka shi kanshi dutse halitta Allah ne, domin yana da advantage ga mutanen da suka zama ba su yi imani da Allah ba, dutsen ma ya fi su amfani, domin dutsen yana amfanar da dabbobi da mutane da halittar Allah, su kuma sai dai su batar da su.
Gaskiya ne.
Saboda haka wamallahu, Allah bai zama ba bigafilin marabkani amma ya amaluna da abin da su suka aikata.
Na'am.
Su na baya kenan, to na yanzu ma ba zai ƙyale su ba.
Eh.
Shi sa kira'a biyu, wamallahu, Allah bai zama ba bigafilin marabkani amma ta amaluna da abin da ku kuka aikata.
Gaskiya ne. Na'am.
Ya amaluna abin da su suka aikata na baya na shekarun dubbai da suka wuce, Allah ba marabkani ba ne, yana nan da su, zai tashe su, zai musu hukunci. Ya amaluna kenan.
Na'am.
Wamallahu, Allah bai zama ba bigafilin marabkani amma ta amaluna da abin da ku kuke aikatawa na yanzu. Idan kuka yi daidai za ku ga daidai, idan kuka yi ba daidai ba za ku ga ba daidai ba.
Na'am.
Domin fa man ya amal misqala zarratin, wa man ya amal misqala zarratin, to kowa zai gan shi.
Gaskiya ne. Khairan yara. Sharran yara.
Saboda haka dole mutum ya tsaya ya gyara.
Na'am.
Saboda haka saura aya ɗaya a ƙira'a ta Hafs, a fata ɗan ne kan izu. A ƙira'a ta Warshu, masu rubutun allo namu almajirai, wai za la ladina amanu ne kan izu. To bambanci shine su wa'yancan suna dangana wannan a fata ma'una, aya a fata ma'una tana da ma'anar zama ce ta mustaƙilli, ana magana da mu a musulman duniya na yanzu.
Na'am. Na'am.
In ka ɗauke ta a wannan ma'anar, to ta zama ba ta ɓangaren wancan, saboda haka he izu ya kama iya nan.
Na'am. Na'am.
Idan ka ɗauke ta kuma a namu na Warshu cewa a fata ma'una tana daga cikin kada ku kwaɗayi su zo su imani, to tana daga cikin sauran ayar da za a ƙarasa da ita.
Na'am.
Saboda haka wa iza laqu ita ce kan izu, domin ita wa iza laqu tana da asbabun nuzul ɗinta. Saboda haka asbabun nuzul yana nuna Kama gab gab gab, gaba gaba da za a iya tsayawa idan ana bayani, ko gaba gaba da za a iya tsayawa idan ana karatu. So da haka idan shi ne bambancin da za ga ana samun, kaga wani zubin izu a samu aya ɗaya, aya biyu, to irin wannan ne.
Na'am. Na'am.
Shine ya ce a fata ma'una. Wannan tambaya ce istifhamu inkari. Ai ku muminai ba za ku so ma irin wa'yan Yahudawan da suke da wannan al'adar da wannan mummunan dan sun zo sun kewaye Madina, ai ba za ku kwaɗayi, ayyuhal mu'minuna, ya ku mumini, wa'annan Yahudawan an yuminu, su imani ba.
Na'am.
Domin wa kad kana fariqun minhum, ya kasance wani ɓangare nasu, yasma'una kalaman lahi, suna jin maganar Allah, summa yuharrifunahu, sannan sai su canza shi, su canza ma'anar, su canza maganar. An ce da su wa qulu hiddatun, ku shiga ku ce Allah, Allahumma haɗin zunubana, Allah ka mana gafara kusakuranmu. An ce su shiga, sai suka canza ma'anar. Sannan wa idza ja'uka, in suka zo suka tada Annabi alaihi salam, ya ce assalamu alayka, sai su ce assalamu alayka, mutuwa a gare ka.
Mm.
Duk suna yi ne layyan bi alsinatihim, dan su juya wai su sun ji larabci sun iya, ba za su ci annabin mutunci, su ci mai taɓoyi, ba za mu ma abin da ba za ka gane ba. To da yasma'una kalaman lahi, suna jin maganan Ubangiji, sun mai yuharrifunahu, sannan sai su canza shi, ay yughayyirunahu min ba'di, bayan aqaluhu, sun gane shi, fahimuhu, sun fahimci shi, hum alamu, a halin sun san gaskiya ne suke kin yin wannan.
Na'am.
Tambaya ne ana yi mu'mini, to ai ba za ma ka so mai wannan mummunan ɗabi'a, mai wulaƙanta annabawa ba, wanda zuciyar shi ta lalace, ba za ka yi kwaɗayin ya yi imani ba, domin ma in suka zo suka tadda maganar Allah, canza mata ma'ana suke, canza mata ma'ana suke.
Ta.
Sun canza a aikace, sun canza a rubuce. Da Annabi alaihi salatu wasalam ya bayyana, duk abin da yake cikin Attaura da Linjila na siffarsa da suka yi alkawari, canzawa suka yi. Da suna faɗa suna cewa idan annabin ya zo za su haɗu su yaƙi Larabawa sai sun kashe su, sai ya zamana ma su a ƙoƙari suke su ɓoye ilimin ma a daina amfani da shi.
Subhanallah. Daina ganin sa, eh.
Saboda haka shi yasa ya zamana addinai da ake da shi, Yahudanci, in baka zaɓi kai ba Yahude ba ne, su ba sa talla addinin su, ba sa nema ka shiga.
Mm.
Su Kiristoci suna kira akan a zo abu Annabi Isa, suna da'awa. Shi yasa duk inda wannan ya je, musta'amirina masu zuwa su raya ƙasa, Turawa Orientalist, in suka je su ne almustashrikin da larabci, sun za ga baya Christianity ya biyo baya, domin ta suna haɗa ƙarfi da ƙarfe ne, su haɗi da ƙarfe ne, su haɗa aikin Allah da na duniya, kada a samu nasara a gare su. To duk sun yi irin wa'annan.
Na'am.
To shi Kiristanci yana kira abu Allah, to shi ma Musulunci yana kira abu Allah. Wajibi ne ma ga al'ummar musulmai ta yi kira abu Allah, dan manzo Allah ya ce haddisu an bani Isra'ila wala haraja, ku gaya wa bani Isra'ila abin da Allah ya saukan muku na lamarin Annabi Musa, na lamarin ayoyi da mu'jiza, kuma babu laifi. Kuma manzo Allah ya ce ballighu anni walau ayatan, ku kai wa mutane addinin nan ko da aya ɗaya ne.
Na'am.
Sannan dukkan annabawan da suka zo na baya aiki biyu ake kallafa musu, su yi su kiyaye littafi, su kira zuwa ga Allah.
Na'am.
Mun kuma Allah ya ɗauki nauyin kare mana Alƙur'ani.
Na'am.
Aiki ake so da Musulunci, mu je mu yi mu'amala mai kyau, mu yi gaskiya, mu yi amana, mu yi taimakekeniya. Kowa ya yarda cewa in ya shiga yana tare da musulmi, baya tare da wanda zai cutar da shi. Kowa haka ake so. To in dai za ka yi wannan, to Allah sai ya saka ma kai da aljanna. Sannan ko da ka mutu sai zama sadaqati jariya ne, dan an ce au ilimin yuntafa'u bihi, au ilimin yuntafa'u, au amalin yuntafa'u bihi, ko abu kai na gangar jikinka, gina rijiya, kuɗi ka bayar, ɗa na gari ne, to da duk abin da aka ce sadaqatin jariya. So su suna canza irin wannan ne bayan sun sani. Ai ba za ku so ku taɗa makuna, ku so ku kwaɗayin ma su zo su yi imani da ku ba,
Gaskiya ne.
saboda kafircin da suka yi. Saboda haka a nan ne za mu tsaya. In za mu tashi a gobe, za mu ji yadda Allah ya ce wa iza laqul ladina amanu qalu amanna. Saboda haka ita kanta kalma wa iza laqul ladina amanu qalu amanna so bi aka maimaita ta.
Na'am.
Ɗaya ga munafukai wanda muka yi ta a baya, lokacin suka haɗu munafukan mushrikai na Maka masu bautar gumaka, In suka zo suka tadda sahabbai, sai su nuna duk ƴan uwansu ne, sun yi imani don su ji wani abu. Wannan ta biyu ta Yahudawa ne, su ma da aka zo a Madina aka same su, mun ce dama ƙabilansu suna da yawa.
Na'am.
Shi sa a lissafin yanzu Isra'ila a yanda take tunanin za ta yi mamaye ƙasa, har zuwa Madina yankinta ne, har zuwa masu kuma project ɗin suna nan su akan buƙatar su.
Not.
In sun mutu ɗorawa na bayan suke a kai. In sun mutu akan buƙatar su, to na bayan su in suka zo ɗorawa suke a kai.
Na'am.
Saboda haka project ɗin su baya karewa. Musulmi ne ba mu da tsari. Shine kamar yadda ranar muka faɗa, in dai ba za mu so junanmu ba, to takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Gaskiya ne.
Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To dole sai mun so kanmu mun yi. A nan ne kaɗai aka ce mu kwatanta yadda suke gurin haɗin kansu da taimakekeniyarsu.
Na'am.
Dole sai mun yi haka, shine za mu rabauta. In kuma ba za mu yi ba, to inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Ta yi gayyaru ma bi anfusihim.
Sannan Allah ya alƙawarin ba zai halakar da mu ba kamar yadda aka halakar da dukkan al'ummatai na baya, amma za a ringa jarraba mu da abubuwa da yawa, sannan za a ringa jarraba mu da dukkan abin da zai tayar mana da hankali, har sai in mun tuba, mun dawo, mun haɗa kanmu, mun yi gaskiya, mun yi taimakekeniya, mun yi abu dan Allah, sannan Allah sai ya sauƙaƙa mana. Saboda haka aya ta gaba, wa idza laqul ladzina amanu, tana da asbabun nuzul. Asbabun nuzul din nata ma da yawa. Dama mun ce wata aya za ta iya zama asbabun nuzul din ta ɗaya ne, wata ya zama na biyu ne, wata ya zama na uku ne. To ta gobe tana daga cikin wani tana da asbabun nuzul sama da guda uku.
Na'am.
Sama da guda uku. Kuma ita jerin aya wa idza laqul ladina amanu su bi ta maimaiti can, wa idza kalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un.
Na'am.
In suka koma ɓangaren waɗanda suke zama tare da su, wanda suke zama a gurin shawarar su, wannan manya-manyan shugabanni na Maka, sai su ce a ai kuma kun san muna tare da ku, wa'ancan fa talakawa ne. Kullum wai sawa ake wanda ya ba Allah shine talaka, wai wanda ya ba Allah shine talaka, ma mu mustahzi'una, izgili muke. Su kullum dan adam yana ɗaukan cewa kuɗi shine ni'ima. Wallahi kuɗi ba ni'ima ba ne, sai ka yi aiki da shi shine yake zama ni'ima.
Gaskiya ne.
Kuma talauci ba ƙasƙanci ba ne. Manzo Allah wani hadisi ya ce yana da wa'insu al'ummar mutane wanda Allah in bai ba su kuɗi ba kafirce mai za su yi, saboda haka sai Allah ya ba su kuɗin.
Ƙwarai.
Akwai wanda kuma in Allah bai sa ya yi talauci ba ba zai bihi ba, sai Allah ya bar shi a talaka saboda hikima ta Ubangiji. A rayuwar da kake da Allah zai ba shi kuɗin kuma he ya barna zai da ba he ya tafi wuta, sai Allah ya hana shi kuɗin sai ya zauna a haka dan Allah ya ba shi aljanna.
Gaskiya ne.
Akwai wanda kuma shi in ba a ba shi kuɗin ba kafircewa zai, sai Allah ya ba shi kuɗin dan ya shiga rahama. Ba wai kai dan Allah ya ba wancan kaza ba ne, ba wazani ba ne na kaza.
Na'am.
A cikin ni'ima ta Ubangiji babu kuɗi, kawai dai rayuwarmu ce da muka maida babu tsari. Yanzu a China ba bambanci da talaka da mai kuɗi, saboda suna da tsari da haɗin kai. Ba bambanci da talaka da mai kuɗi a harkar koyarwarsu, harkar mu'amalarsu ta doka. To ashe mu ma da mun yi haka zai zama.
Gaskiya ne.
Amma ga mu akwai bambanci a abinci, akwai bambanci a makaranta, akwai bambanci a alfarma. A ko ba haka ba? So wannan duk daga aikinmu ne, ba abin da ya shafi Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Daga aikinmu ne, da amma mun yi tsarin yadda yake da ba za mu shiga wannan bala'in ba. So da haka dole ya mun dawo mun gyara, sannan za mu samu ribar abun. Sannan hikima ce ta Ubangiji da Allah ya halicce mu a wannan lokacin da wannan yanayin abun don mu amfana da juna. Kai kana da idea kaza, ni ina da idea kaza, mu haɗu sai mu yi takafulul ijtima'i, mu taimaki society mu, mu yi wannan aikan mu aiki. To amma haka muka barin lokaci, kuma babu wata ni'ima da in ta tafi ba ta dawowa irin lokaci.
Eh wallahi.
Duk komai ka tafi yana iya dawowa. In karatu kai baka gane ba, in kai a nan gaba za ka iya ganewa. In Ƙur'ani baka haddace ba, kana iya zuwa ka haddace. Saboda ni ranar da zan baro tsangai mai buzu arama, na zagaya in je akwai gurin da ake cewa Jidda, shine wanda ko a biyu ke ma akwai Jidda, wanda in ya je bai samu guri ba a nan zai aje kayansa, wani ma har ya gama digiri. To Jidda wanda bai samu ɗaki ba, ina zuwa na tadda wani ma da farfararsa yanzu ya zo, kuma zai iya yiwa ya haddace. Ni haka na ga ayar da na gani a can.
Ƙwarai ko in masauki.
Saboda haka lokaci shi yake da muhimmanci, yana da muhimmanci lokaci a gurinmu. Dan in ya wuce a cikin adadin naka ne ya ragu, in lokacin ya yi kuma tafiya za ka yi.
Ita mutuwa guda ɗaya ce, asbabu ha khasiran, sababanta ma daɗuwa suke saɓanin na baya. A da sai an daɗe ana, yanzu fa ta ya ci kawai ya yi hawan jini, dibinsa ne kawai ya fab ya mutu, saboda abubuwa da yake yawan sawa kansa tunani ko abubuwa da ya sawa kansa na tunani. Saboda haka dole sai mun gyara sannan za mu cimma nasara. Wallahi in muka gyara, shugabanninmu da duk matsatsalin da ake gani, wallahi ya gyara mana ba komai ba ne. Akwai al'umma Annabi Yunus da Allah ya gaggamo bala'i, lamma kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya, da suka dawo ga Allah sai Allah ya cire musu, ya yaye musu duk wani wahala. Allah ya ce wa matta'anakum ila hinin, muka ji yadda su daɗi zuwa wani lokaci. Ba komai ba ne Allah ya sa mu ji daɗi. Kuma a tsarin da Allah ya wa ɗan adam babu talauci, babu abin da ɗan adam zai ce rayu a'a baya yiwa, sai dai idan an haɗu da rashin tsari shine za ka ga mabarata sun yi yawa kamar yadda muke da su. Kuma bara ba ta daga cikin ɓangaren musulunci, yanayi ne ya kama, yanayi ne ya kama. Musulmi yana da tsari da duk technology da abin da zai yi ci gaba yana da shi, duk wani tsare-tsare da za a yi yana da shi. Saboda haka za mu takaita a nan ne. Dama muna yawan faɗa cewa wa zakir ne fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Malamai sun ce meye ma'anar haka? Yace ai idan kai ɗaya daga cikin mutane ne kana tunatar musu da abin da zai amfanar da su, ba dan wai su ba su sani ba, a'a, sai dai su ne da kai da su ne za ku amfana. Da abin da muke faɗa muna buƙatar mu da ku, ni na gyara ku gyara, sannan zai zama na mu amfani kanmu, sannan amfanin namu yanzu. Hikima ce ta Ubangiji da ya halicce mu a wannan lokacin a 2024, ya ba mu daidai shekaru muke karatu, muke kasuwanci don mu amfanar da kanmu. In muka amfanar da mu, to taimakon Allah zai zo mana. Amma in ko ba mu ba, muka tsaya kan mu shagara mazara, za mu ta shan wahala, ba za mu iya komai ba. Yau gwamnan Kano ya tabbatar da cewa idan aka ce al'ummar Kano ta ce mai kaza, in bai ba, dukkanmu za mu fito miliyan 20 ɗin nan. Wallahi muka ce abun nan kowa ya so sai an yi. Wallahi muka ce to shikenan, mu ba mu yadda da wayansu a waye ga duk mun fito manyan mu har kafa mun ce ba mu yadda ba, ko a ce ba wanda zai fita a zauna. Wallahi in muka faɗa abun in dai daidai ne sai yayi. Amma idan ba mu da haɗin kan ba, ba za ka iya ba. To kana koyi ko ne goyin tsaridu sun ba su kuɗi sun sa jar hula sun fito su ja bala'i ma duk ya zo ma ƙarya muke sai an yi. To shine rashin kan haɗin kan. In haka ne mana a Ghana kuɗin siminti ya ƙara, Dangote dole sai da ya rage. Dama mai hankali mai wa'azantuwa da wani gurinsa, siminti kawai aka ƙara musu kuɗi da ya rage. In za a tafi haka ya rayuwar za ta yi? Siminti 8,000, yaushe ka sai fili, yaushe ka iya gida? Shi ko mumini hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsihi. In ina da gida ban zama mutumin kirki ba, sai na so wanda baya da shi yayi, sai na so yayi. Zan so ya ta zama a haya ne? Zan so ya ji daɗi, ya ga gidansa ne, ya yawo da ɗan gajeren wando, ya sha iska, ya yi murna. Assalamu alaikum.